Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa tsohon Firaministan Nepal KP Oli ya ce wata maƙarƙashiyar kifar da gwamnatinsa ce ta haddasa tashin hankali a makon da ya gabata, inda aka kashe akalla mutane 70. Gwamnatocin Burtaniya da kuma na Ireland ta Arewa na shirin sanar da sabuwar yarjejeniya kan yadda ya kamata a binciki kashe-kashen da aka yi a arewacin Ireland. A jamhuriyar Nijar, manoma na fuskantar wani sabon ƙalubale a sassa da dama na ƙasar sakamakon ɓullar wasu ƙwari da ke cinye kayan amfanin gona.
Ƙwarika ne wanda yawanci za ka same su suna tafiya ne a cikin tawaga, tawaga kuma ba ƙarama ba, wadda idan ka hango su sai ka zaton cewar wani nau'i ne na gajimare baki ya tunkaro ku.
To ko waɗanne matakan kariya mutane za su iya ɗauka a lokacin gobara?
Ka kulle taga da ƙofa, sai ka fita ka ihu. In kuma kana da tukunyan kashe gobara, sai ka ɗauka ka je ka kashe wutan kafin ya yi tafiya ya zama babba, kafin zuwa mutanenmu.
To muna kuma tafa da filinmu na wasanni inda za ku je irin wainar da ake toyawa a wannan fage, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Amurka ta yi watsi da wani daftarin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ya buƙaci a tsagaita buɗe wuta nan take a Gaza. Ita ce ƙasa ɗaya tilo da ta kada ƙuri'ar ƙin amincewa da ƙudurin, wanda kuma ya buƙaci a ƙara yawan kayan agajin da ake shigarwa zirin. Jakadan Falasɗinawa a Majalisar Ɗinkin Duniyar Riyad Mansur ya nuna rashin jin daɗinsa game da matakin.
It is deeply regrettable and painful.
Ya ce babban abin takaici da ɓacin rai ne daƙila wannan ƙudiri, abin damuwa ne hana kwamitin gudanar da aikinsa na kare fararen hula yayin da ake tsaka da aikata kisan kiyashi. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi tsokaci game da soke lasisin kafafen talabijin ɗin ƙasar da ke sukarsa. Yana magana ne bayan da kafar talabijin ɗin ABC ta dakatar da wani mai gabatar da shirin barkwanci Jimmy Kimmel har sai abin da hali ya yi.
Jimmy Kimmel's show was taken off the air after the broadcasting regulator.
Wakilin BBC ya ce an dakatar da watsa shirin na Jimmy Kimmel ne bayan da hukumar kula da kafafen watsa labaran ƙasar ta yi gargaɗin ɗaukar mataki akan wani kalami da ya yi na zargin cewa wanda ake zargi da kisan ɗan gani kashenin Trump ɗin da aka harbe a makon da ya gabata, Charlie Kirk, na da alaƙa da ƙungiyar magoya bayan Trump ta MAGA. To sai dai daga bisani ita kanta dakatarwar da aka yi masa ta sha suka daga masu ganin hakan neman tauye 'yancin faɗin albarkacin baki ne. Tsohon Firaministan Nepal KP Oli ya ce wata maƙarƙashiyar kifar da gwamnatinsa ce ta haddasa tashin hankali a makon da ya gabata inda aka kashe akalla mutane 70. A jawabinsa na farko tun bayan murabus, Firaministan Mr. Oli ya ce gwamnatinsa bata umarci jami'an tsaro su buɗe wuta kan masu zanga-zangar yaƙi da cin hanci da rashawa ba. Ya ce an harbe mutanen ne da makamai masu sarrafa kansu da 'yan sanda ba masa amfani da su. Bayan tashin hankalin an rushe majalisa da kuma kafa gwamnatin wucin gadi ƙarƙashin jagorancin tsohuwar shugabar alƙalan ƙasar. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga birnin Paris na cewa Faransa ta dakatar da aikin yaƙi da ta'addanci da ƙasar Mali tare da korar jami'an diflomasiyyar ta biyu da aka ce jami'an tsaro ne. Matakin ya biyo bayan kama wani jami'in tsaron Faransa da ke aiki a ofishin jakadancin ƙasar a Bamako a watan da ya gabata, bisa zarginsa da neman tada zaune tsaye a ƙasar ta Mali. Malin ta kuma ayyana wasu jami'an diflomasiyyar Faransar guda biyar a matsayin waɗanda ba a maraba da su, abin da ya sa suka fice daga ƙasar a ƙarshen mako. An kama jami'in diflomasiyyar na Faransa ne tare da wasu manyan hafsoshin sojan ƙasar ta Mali. Gwamnatocin Burtaniya da Ireland na shirin sanar da sabuwar yarjejeniya kan yadda ya kamata a bincike kashe-kashen da aka yi a rikicin Ireland ta Arewa. An fahimci cewa za a sake yin garan bawul ga hukumar da ke nazarin asarar rayukan da aka samu a zamanin da aka fi sani da Troubles, wato na tashin hankali. Kimanin mutane 3,500 aka kashe a tashin hankalin da ya kwashe tsawon shekara 30 har zuwa wuraren shekarun 1990. Sabuwar hukumar za ta iya gudanar da bincike kan zargin aikata manyan laifuka. An cire batun shirin yin afuwa ga waɗanda ake zargi da taimakawa kashe-kashen.
To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda kila aka ji a labaran duniyar, shugaba Donald Trump ya yi kalaman da ke nuna cewa zai iya goyon bayan soke lasisin kafafen talabijin ɗin Amurka masu yaɗa sakonnin rashin goyon bayansa. Mr. Trump yana magana ne a birnin Washington bayan kammala ziyarar da ya kai Birtaniya. Ga fassarar rahoton Peter Bowes.
Da yake amsa tambaya daga manema labarai akan dambarwar dakatar da Jimmy Kimmel bayan tsokacin da ya yi game da kisan na hannun daman shugaban Amurkan Charlie Kirk, Mr. Trump ya ce ko shakka babu akwai ayar tambaya akan yadda wasu kafafen ke gudanar da aikinsu. Hukumar kula da kafafen yada labaran Amurka ta yi barazanar ɗaukar mataki akan kalaman da Jimmy Kimmel ya yi a ranar Litinin cewa kisan Charlie Kirk na da alaƙa da gangamin magoya bayan shugaba Trump. Mr. Trump ya ce yana sane cewa akalla kashi 97 na kafafen talabijin a ƙasar sun juya masa baya duk da nasarar da ya samu a zaɓen da ya gabata. Ya yi zargin cewa kafafen sun zama wani sashi na jam'iyyar Democrat, domin haka yake ganin ana iya ƙwace lasisinsu.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Peter Bowes. To yanzu kuma bari mu je jamhuriyar Nijar, inda manoma a yanzu haka na fuskantar wani sabon ƙalubale a sassa da dama na ƙasar sakamakon bullar wasu ƙwari da ke cinye kayan amfanin gona. Hukumomi sun ce ƙwarin suna cin kayan amfanin gona da ganyayyaki, kuma wato wannan al'amari na haifar da haɗari. Kuma tuni an fara ɗaukar matakan gaggawa domin kare manoma da kuma kare shirin wadata ƙasa da abinci. To dangane da wannan annoba ta ƙwarin da ke cinye kayan amfanin gona a jamhuriyar Nijar, Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya nemi jin ta bakin Dr. Baba Sani Wudil, malami a sashen nazarin kare kayan amfanin gona na Jami'ar Bayero ta Kano, kuma shugaban reshen jihar Kano na ƙungiyar masana harkar ƙwari ta Najeriya.
Irin waɗannan ƙwarika a hakikanin gaskiya galibinsu suna bullowa ne a wurare irin waɗannan masu sahara masu kamfan ruwa, kuma ƙwarika ne wanda yawanci za ka same su suna tafiya ne a cikin tawaga, tawaga kuma ba ƙarama ba, wadda idan ka hango su sai ka zaton cewar wani nau'i ne na gajimare baki ya tunkaro ku, saboda yawansu kuma ga su ƙanana ne amma za ka same su da yawa sun tunkaro gari ko gona. To irin waɗannan yawanci nau'in ƙwarin da suka fi irin wannan shine nau'in ƙwarin fara, wato farar da ake kira locust. Yawanci su ne ake samun annobarsu, wadda kuma suna da haɗarin gaske. Duk gonar da suka tunkara komai girmanta, faɗin kilomitas mai yawa za su iya ci, tafi da duk wani nau'in ganye kore da yake wannan sararin guri da suka tunkara. Saboda haka abu ne mai haɗari wadda maganinsa yawanci zai kasance sai gwamnati ta yi amfani da musamman jirage kamar helicopters wajen aerial spray, wato a fesa maganin feshi amma ta sama, saboda ba zai yiwu ma manoma mutum biyu ko gari guda su ce za su iya tunkarar wannan matsalar ba.
To ya ta'adin waɗannan ƙwari da ke cinye kayan amfanin gona yake?
Kamar yadda na faɗa, duk wani nau'in tsiro da suka samu, ba wai kayan amfanin gona ba, wallahi za su iya kiliyarinsa a cikin ɗan mintuna, musamman kayan amfanin gonar. Ma'ana idan misali kamar su fari, idan suka tunkari guri, duk wani nau'in koren ganye, musamman kuma wanda yake kayan amfanin gona nasu ya fi laushi a gurinsu, kamar su tumatir, kamar su masara, shinkafa, dawa, gero, gyaɗa, duk wani nau'in koren abu in dai za su zauna a kansa, to ko za su fafare shi su cinye shi cikin ɗan lokaci kaɗan. Ga su kuma Allah ya yi su da yawan gaske.
To akwai yiwuwar waɗannan ƙwari masu cin kayan amfanin gona su ɓulla makwabciyar jamhuriyar Nijar ɗin, wato nan Najeriya?
Eh, wannan tabbas abin a yi nazari a kansa ne, kuma yana da matuƙar amfani gwamnati ta ɗau wani mataki a kai. Abin da zai fi tasiri shine hukumar Najeriya ya kamata ta fara shiri cewar ta yaya za ta ɓullo wa abin yayin da duk ya faru. Kamar kuma yadda na faɗa, hanyoyin da za a iya maganin wannan shine yawanci sai aerial spray da shi ta sama, shine wadda yawanci kamar hukumomi irin su kamar NEMA za su iya samar da wannan damar.
A zama cikin shiri a tanadi irin waɗannan kayayyakin aikin domin a tunkari matsalar ko kuma a shirya mata kafin ta zo. Amma kamar su kwari kan tabbas akwai wannan yiwuwar, yana ɗaya daga cikin hanyoyin da suke shigowa a ƙasashe, kamar iska ma nan tana ɗaukar su, suna bin iska, musamman kuma su waɗannan da suke a cikin tawaga gudu suke yi na kilomitas a cikin ɗan lokaci kaɗan. Saboda haka tsakaninmu da Najeriya da Nijar ba wani nisa ne a wurinsu ba, a cikin lokaci kaɗan za su iya ɓulla. Mazawar akwai abin da yake kore a hanyar da take tsakanin Najeriya da Nijar, to wannan zai yi musu maɓullar da za su shigo Najeriya.
Dr. Baba Sani Wudil kenan, malami a sashen nazarin kare kayan amfanin gona na Jami'ar Bayero ta Kano. Ta muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je Najeriya, ibtila'in gobara na ɗaya daga cikin munanan haɗarin da ke janyo asarar rayuka da ta dukiya, kamar yadda ta faru a daren ranar Talata a dogon ginin nan na Afritower da ke birnin Legas, abin da ya janyo mutuwar mutane 12. Gobarar dai ta ritsa da ofishin hukumar tattara haraji ta ƙasar da bankin UBA da kuma Capital United, waɗanda dukkansu suke aiki a ginin. To ko waɗanne matakan kariya mutane za su iya ɗauka a lokaci irin wannan? Tambayar kenan da Aisha Babangida ta yi wa Liman Ibrahim Alhaji, tsohon shugaban ko kuma in ce tsohon babban kwamandan hukumar kashe gobara ta ƙasa a Najeriya.
Kowane gobara in zai fara yakan fara ne ƙarami. Idan ya fara haka, ka yi ihu don mutane su san cewa kana cikin matsala. Sannan ka kulle taga da ƙofa sai ka fita ka yi ihu. In kuma kana da tukunyan kashe gobara sai ka ɗauka ka je ka kashe wutan kafin ya yi tafiya ya zama babba.
A yanayin da za a ga mutane sun yi yawa wajen ficewa, ka ga wurin ya cakuɗu da mutane da yawa haka, me ya kamata mutum ya yi?
Kowane ma'aikata ya san wani gidan kashe gobara yake kusa da shi, so that a yi ta kiransu, ana zuwa lecture, ana yi musu demonstration, ana yi musu service extinguisher da alarm system, ana yi musu evacuation drill. In ana wannan, to idan gobara ya tashi, ficewar mutane daga gini, in Allah ya yarda ɓarnan da zai yi zai da sauƙi.
Kamar wuri haka da babu hanyoyin kuɓuta haka, ya mutane za su yi?
Ai dole ne, ba cewa babu ba, dole ne. Ya zama high rise building, kowane gini da ya kai biyu, uku, fudu, biyar, dole akwai, ko bungalow ma ai akwai exit door na mutane a wajen kitchen. Dole ne akwai exit door. In babu, that means sun violating na rules na fire prevention in the building. Saboda haka dole ne tilas a samu exit door, tilas ne.
To kafin ma'aikatan kashe gobara su isa wurin da ke ci da wuta, akwai wasu sauran matakan kariya da mutane ya kamata su sani kuma su yi?
Kafin zuwa mutane ya kamata, kafin ma a ce akwai tashin gobara, ya kamata an yi training, an koya musu abun da ya kamata su na fari. Idan ya faru, kowa ya bar ofis nashi ya je wajen da wannan exit door yake a emergency exit. Kada su ɗauka lift, akwai staircase. Sannan kuma idan ya faru, akan iya ba da igiya a daure shi, mutane su bi igiyan nan suna dawowa kasa. Kaga abin da ke kashe mutane shine shakan hayaki. Kuma ya kamata su masu aiki a wajen a cikin ginin nan ya kamata su tuntube ma'aikatan kashe gobara don su taso su zo su taimaka musu. Amma kafin tashiwan gobaran ba, abubuwan da ya kamata su yi shine evacuation drill, shine idan gobara ya tashi, hanyoyin da za a bi a fita cikin wannan gini ba da rasa rai ba, ba da mutum ya ji ciwo sosai ba.
Liman Alhaji Ibrahim kenan, tsohon babban kwamandan hukumar kashe gobara a Najeriya. To yanzu haka a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura minti 16. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.
Tun farkon shirin kun ji cewa Amurka ta yi watsi da wani daftarin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya buƙaci a tsagaita buɗe wuta nan take a zirin Gaza. To madalla, a Najeriya duk da kasancewar sanannen abu ne a irin wannan lokaci ana gasawa ko dafa masara a ci domin marmari, amma a baya-bayan nan kasuwar gasasshiya ko ma dafaffiyar masarar na ƙaruwa saboda manoma da dama sun koma girbe ta suna sayarwa saboda a cewar su hakan ya fi riba. Yayin da farashin masarar ke ci gaba da sauka a sassan Najeriya, wannan salo na ƙara karɓuwa musamman ma tsakanin manoman masarar, inda suke cewa suna ƙirga riba sosai. Wakilinmu na Kano Zaharaddin Lawan ya ziyarci ɗaya daga cikin kasuwannin da ake hada-hadar masarar, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Kasuwar da wasu manoman masara ke hada-hada kenan a garin Ƙarfi wajen birnin jihar Kano. Karuwar waɗanda ke shiga sana'ar gasawa da dafa masara suna sayarwa a bakin hanya kusan a iya cewa wata babbar dama ce da manoman masarar suka samu don kaucewa faɗuwa saboda yadda farashin masarar ke ci gaba da sauka. Balarabe ɗan Jalingo Tudun Bayero wani manomi ne da ya sayar da masararsa.
A dabar da muka fito da ita masara da tsaba buwayya ta tuwo ta yi sauƙi, ita kuma wannan ɗanya tamu ana sai da mangala 30,000, 25,000, mangala uku za ta yi buhu. In ka sai da mangala biyu za ta sai maka buhun masara buwayya ta tuwo tsaba kamar 38,000 zuwa 40,000, kaga ka samu ranar 10,000 kan lamarin, ka sai riba kenan. Kuma wani shan ma mai kawowa kasuwa ɗanya ya ƙaru da kai.
Amma an sani a baya kamar kukan bari masarar nan ta bushe, ku casa, ku zuba abu, ku kai kasuwa. Menene hikimar yanzu kuke dawo kuke ciro ta ku kawo ku sayar ɗanya haka?
Abin da yasa muka koma mu kawo ɗanyas ta fi buhayyas, za ka iya sayar ɗanya mangala biyu ka so buhayya buhu ɗaya ka rage kuɗin ka.
Amma kamar ita busasshiyar buhu ɗaya yanzu nawa ce farashin ta kuke jin labari a kasuwa?
Eh, gaskiya na ji labarin za a sayar ta 40,000, 40,000 ba 38, da ana sayar da kwanan ta 1,000 ya sa wannan kawo ta ɗanya haka ya fi mana riba.
Wallahi shine nake ɗan barewa je dan na je gida na huta da yayi.
Malama Amina Abdullahi kenan da ta zo wannan kasuwa daga cikin birnin Kano don sayan masarar.
Sana'ar mu ce muke yi ta masara, ga ta nan mun siya muna barewa, muna dafawa, muna gasawa.
Amma kamar wace irin riba kike samu a wannan masara? Gashi kin zo har kasuwa ta kuma na ga ma kina gyaggyarawa ana zubawa a buhu.
Mukan dan samu 2,000, 3,000, in Allah ya ba mu sa'a har 4,000 ma, in kuma faɗuwa ta zo muna faɗuwa. Amma ba laifi, muna ci muna sha a cikin ni da iyali na, muna samun rufin asiri.
Ƴaƴanki nawa haka?
Yara na shida, biyar mata ɗaya namiji. To wallahi ni dai da Allah na dogara, da masaran nan na dogara, wallahi a ciki muke ci muke sha da ƴaƴana. Dan har mu ba yara ma su sai hijabi, takalmi haka dai.
Nan dai wasu matasa ne suke gasa masarar a bakin hanya.
Kasuwar masara ƙwarai muna jin daɗin kasuwar masara. Sakamakon duk dai mutum matashi ne a ɓangaren ƙarfi, in Allah ya soya da in ya je kasuwa ya samu masara, ya zo yana gasawa, ana samun iya abin da ake buƙata. In Allah ya soya da ya samu ma muke cikin farin ciki in dai mun je, sakamakon zaman banzan ba daɗi, shi yasa muke zuwa muke ɗan siyo ta muke gasawa.
Kamar misali a rana kakan samu nawa haka?
Misali a rana idan na siyo kamar rabin mangala naira 15,000, ina gasawa ina samun ribar 5,000 zuwa dai sama dai, ina haɗa 25,000 zuwa 27.
Kamar waɗanne irin rukunin mutane ne suka fi saya haka, mata da maza?
Gaskiya dai suna ɗan yawa, kowa yana buƙatar masara, bisa ita masara ana siyan ta ne domin marmari.
Kamar haka magidanta sukan zo su saya haka su tafi da ita gida a gashe?
Kwarai da gaske suna siya, ko a yau ma akalla ba a ƙasar ba ina tunanin akwai mutanen da suka tsaya a mota sun sai masara.
Masharhanta da ƙwararru na cewa akwai buƙatar gwamnati ta sake nazari game da faɗuwar farashin da wasu kayan abinci ke ci gaba da yi a Najeriya. Saboda yadda wasu manoman ke cewa idan farashin kayan aikin gona kamar taki da maganin ƙwari ba su sauka ba, to babu tabbas ko za su ci gaba da yin noman. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To da yake mun taɓo batun noma, yanzu ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, yayin da farashin kayan abinci ke ci gaba da sauka, lamarin da ya kawo sauƙi ga 'yan ƙasa. Manoma na nuna damuwa kan yiwuwar tafka asara da kuma rashin tabbas.
In kana noma na duke, ka je ka noma buhunan masara, kila ka yi 500 cikin hekta ɗaya, a zo a ce ma abun ya kare bai kai 30,000 ba. Ka duba takin da zaka saka, ka duba maganin feshin da zaka sa, kai ma zaka san cewa akwai matsala a cikin wannan.
In an ci gaba haka, har yaushe za a kai, ina za a kai kasuwa? Malam, ai za mu shiga yunwa ne kuma a ƙasar namu.
To ko me hakan yake nufi? Me ya kamata a yi ba tare da cutar da wani ɓangare ba? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To idan an jima ne dai ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, don haka masu sha'awar ba da gudunmuwarsu a shirin sai su aiko mana da sakonninsu ta hanyoyin da aka saba. Yanzu kuma sai labaran kasuwanci da na tattalin arziki tare da Abdu Halilu.
Farashin ƙaro ko kuma jirai a kasuwannin duniya ya bambanta daga kyawun shi da launin shi, kai har ma da asalin bushe da ta samar da ƙaron. A yanzu haka dai a kasuwannin hada-hada na cinikayya ƙaro na duniya na ƙasashe daban-daban ana sayar da tan ɗaya na ƙaro, wato kilogram 1,000 na ƙwaro, daga euro 700 zuwa euro 1,000. To sai dai ƙaro mafi inganci na bushiyar ɗakwara ana sayar da shi ne tan ɗaya a kan euro 2,000 zuwa euro 3,000. Kamar da aka sani, kasuwa yanayin kyau yanayin kuɗin kaya. A yanzu haka a yankin arewacin tarayyar Najeriya, a jihar Kaduna, rahotanni daga ƙaramar hukumar mulki ta Kubau na cewa a kasuwar garin ƙauyen Anca ana sayar da kwandon ɗanyen tumatur daga naira 10,000 har zuwa naira 7,000, a inda ake sayar da buhun albasa daga naira 18,000 zuwa naira 17,000. Shi ma barkono ɗan lodi, kamar yadda ake cewa, ana sayar da buhu ɗaya a kan naira 55,000 zuwa 50,000. A ƙasar Mali ana sayar da kilogram ɗaya na zinariya ko kuma zinare a kan kuɗi miliyan 47 na dalar sefa, kimanin naira sama da biliyan 10. To sai dai a ƙasar Ghana ana sayar da gram ɗaya a kan kuɗin ƙasar ta Ghana, wato CD 1,439, kwatankwacin kuɗin sefa jikka sama da 65. A ƙasar Sudan ana sayar da kilogram ɗaya na garin lalle a kan euro 57, kimanin dalar sefa jika 37. Ilawa a ƙasar ta Sudan ana sayar da kilogram ɗaya na garin jan lalle maranda na ainihi a kan euro 95, kimanin naira sama da 168,000.
To a gaida Abdu Halilu, yanzu kuma sai cikakkun labaran wasanni tare da Muhammad Annur Muhammad.
To jama'a, barkamu da wannan lokaci. Erling Haaland ya sake kafa wani tarihin inda ya kasance ɗan wasan da ya fi sauri wajen cin ƙwallo 50 a gasar zakarun Turai da Manchester City ta doke Napoli da ci 2-1 a wasan da suka yi jiya Alhamis. Haaland ya kafa wannan tarihi ne da wasa 49 inda ya zira ƙwallon da ta bashi wannan dama a minti na 56 a wasan da aka zaku da ganin tsohon ɗan wasan Man City Kevin De Bruyne, wanda ya koma Napoli, sai da an fitar da De Bruyne bayan minti na 26. Dan wasan na Belgium da ya bar City a bazara ne ba tare da son shi ba bayan da ya ɗauki kofi 16 cikin shekara 10. Ya fita daga wasan ne kasancewar an ba dan bayan su kuma Captain Giovanni Di Lorenzo katin kora saboda yawa Haaland keta a matsayinsa na bango na ƙarshe a baya. A don haka kociyansu Antonio Conte ya fitar da shi ya shigo da wani dan bayan domin ƙarfafa bayan. Jeremy Doku ne ya ci wa Man City kwallonta ta biyu a minti na 65. To koya wasu daga cikin magoya bayan Man City din suka ji da wannan wasa?
Muhammad Sani, Furna babban layi, wasa ya mana yadda muke so gaskiya. Dama matsalar mu gaskiya, dama abin da ke faruwa da mu na farko, dama muna da matsalar gola. Yanzu kuma mun ɗauki gola, gaskiya normal golan mu ya mana. Sannan kuma bayan mu ta tsaya yadda muke so. Daman shekarar da ta wuce muna da matsalar ita ma baya da take mana rawa. Sannan kuma ga midfield ɗin mu muna da mun samu matsalar lamba 4 da ya tafi ciwo, yanzu kuma Allah ya sa ya dawo kuma normal ya yi lafiya yadda ake buƙata. Arsenal ne a wasan mu na gaba shi ma za ku gani yadda za mu ƙara ganin yadda bayan tamu za ta kasance.
Ita kuwa Barcelona ta bi Newcastle har gida ta casa ta da ci 2-1 a gasar zakarun Turan matakin League da Marcus Rashford ya ci duka kwallayen biyu na Barca. Da wannan bajinta dai dan wasan da Man United ta ba Barcelona aro zuwa ƙarshen kakar bana da sharaɗin sayansa idan har ya yi ƙoƙari. Ya kasance na biyar a Barcelona da a tarihi ya ci ƙwallo sau biyu a wasansa na farko na gasar ta zakarun Turai. Anthony Gordon ne da ya ci wa mai masaukin bakin kwallonta ɗaya ta ladan gabe ana minti 90 da wasa. Ga abin da wasu magoya bayan Barcelona suka bayyana kan wannan wasan.
A nasarar da muka samu a wannan wasa nasara ce wadda ba mu tsammani ba. Mun same ta daga ɗan wasan da ba ma tsammanin cewa za mu same ta.
Duka 'yan Barcelona muna musu barka da ganin wannan.